Littafin A Ranar Sallah, ƙagaggen labari wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna tsaye a bakin titin ne, duk na ƙosa na gan mu a masallacin Idi, don ji nake tamkar da na rufe idanuwana na buɗe zan ganni a masallaci ne. Na duba agogon da ke hannuna na ga yana nuna ƙarfe 9:43. Sannan kuma shi wannan masallaci ƙarfe 10 daidai suke fara sallan Idi. Nan da nan wata dabara ta faɗo mini, na dubi Mujahid na ce mai, duk ɗan acaɓan da ka sake tarewa kar ku tsaya ciniki, mu hau kawai. Ka ga da mun isa masallaci sai mu miƙa masa ₦50 ɗin, sannan mu ba shi haƙuri mu ce mai cikon 50 ɗin ce ta faɗi a hanya. Lalle ka kawo shawara mai kyau abokina, shi yasa kake burge ni, ya faɗa a lokacin da yake bubbuga ƙafafuwansa a ƙasa. Cikin sa'a kuwa sai ga wani ɗan acaɓa nan ya silalo, in ka gansa zai tuna ma da irin ƙartun bosawan fim ɗin Indiyan nan. Garjejen ƙato ne wanda na tabbata zai iya yin gammo ya ɗaga babur ɗin da yake kai ya aza ta bisa kansa. Sanye yake da farar jaket, baƙi ne irin baƙi mai ɗaukar idanu ɗin nan, shining. A saman kansa babu ko silin gashi a sakamakon wata ƙwalƙwal da ya sha. Kana kallon wannan ka ga jan wuya. Nan take na tsaida shi. Ko da na tsaida shi sai Mujahid ya zo dab da ni ya ce, kai Shuraih, wannan ƙaton basamudan ka tare, gaskiya ina jin tsoro domin idan wannan ya fara hajijiya da ni to Allah kaɗai ya san abin da zai biyo baya idan ya sake ni. Duk da wannan zancen da Mujahid ya yi ya ban dariya, amma sai na matse na ce mai kar ka damu, ai dabara za mu yi masa, kaga daga baya kuma sai mu lallaɓa shi mu ba shi haƙuri, kaga shi kenan. Gyaɗa kai kawai ya yi alamar ya fahimta. Ɗan acaɓan na tsayawa na ce mai, malam, masallaci za ka kai mu. Ba tare da na tsaya na saurari amsar da zai bani ba kawai sai na haye bayan mashin ɗin. Ko da Mujahid ya ga na hawa shi ma sai ya haye. Ɗan acaɓan da ya ga mun zazzauna a bayan mashin ɗin sai ya tashe ta. Murɗa totur ya yi sannan ya fara tafiya. A cikin zuciyata kuwa sai tunanin irin badakalar da za ta faru nake, don na san wannan ɗan acaɓan ba zai amshi ₦50 ba, sannan kuma ba zai tolerating wani cuku-cuku ba, kuma haka duk rintsi duk wuya Mujahid ba zai iya cire sama da ₦50 ya biya kuɗin acaɓa ba. Don shi a ganinsa ma a hakan ba ƙaramin ƙwaronsa ɗan acaɓan ya yi ba. Ina cikin zancen zuci kenan sai Mujahid ya ce da ni lokacin da ya miƙo mana wata yamutsatstsiyar ₦50. Riƙe mana kuɗin nan ba zan gyara zama. Na karɓi kuɗin a lokacin mun iso gangaren tudu. Kaɗan ya rage mu isa masallacin Idi. Ɗan acaɓa kuwa ko juyawa baya yi bare ma ya san abin da ke faruwa. A cikin raina na riga da na ayyana da na ga Mujahid ya ɗan da ɗan acaɓan sun fara hayaniya zan saɓe na sulale na yi tafiyata. Kaga na bar shi da rikici kenan, dan na san muddin na yi gangancin tsayawa to kuwa wannan rana ta sallah ba za ta kasance ranar sallah a gare ni ba sai dai ranar jinya. Burkin da ɗan acaɓan ya taka ne ya katse mana zancen zucin da nake. Na ɗan saurara wai ina jiran Mujahid ya sauka sannan ni ma na sauka, amma sai na ji shiru har kusan sakanni 20. Hakan ta sa na juya don na ce mai ya sauka mana. Kaɗan ya rage na saki fitsari a sakamakon abin da idanuwa suka gane mani. Abin mamaki sannan kuma abin al'ajabi. Babu Mujahid babu dalilinsa. In ka dubi bayana yadda na bar wadataccen wuri sai ka rantse da Allah babu wanda ya taɓa zama a wajen. Ko da na sauko daga kan mashin ɗin fuska ta a tsorace ina tunanin ta yaya wannan basamudan ɗan acaɓan zai karɓi ₦50, duk da nake tunanin zan bar Mujahid a cikin cukuma, ashe dai ni ne zan tatsiye a cikin cukuma. Ya kai malam, sallame ni mana na yi tafiya ta. Murgujejen muryarsa mai kama da kukan jaki ya katse man tunanina. Na dube shi da kyau, ba ƙaramin ƙato ba ne, sannan a buguwa ba zan iya dukansa ba. Hakanan ko guduwa na ce zan yi to wannan.